Allah ce wanda ya aikata waɗanda ababa guda uku, yalqa asama, ya haɗu da hallaka. Kenan kisa, ka kashe rai, jama'a, mugun abu ne. Da ka samu ɗayan Annabi Adam, mu ne ginin Allah. Amma jama'a, abin da muka gina shine mu yi ginin gida, a gina mota, ai kaza. Amma ɗan Annabi Adam shine ginin da Allah ya gina. Sai sa Allah ya magana a hadisul qudsi yana cewa al'adamiyyu, sai ce bunyanur rabbu, sai ce mal'unun man hadamahu. Al'adamiyyu, kaga ɗan Annabi Adam, bunyanur rabbu, shine ginin Allah. Mal'unun man hadamahu, duk wanda ya rusa ginin Allah, Allah ya tsine mai albarka. Shine ka kashe mutum, ba a son kisa. To idan an ka samu mutum ka kashe rai, ka yi zina, ka haɗa Allah da wani a cikin ibada, ina fata ana fahimta, ka yi shirka kenan, sai ka mutu da irin waɗannan halaye, sai Allah subhanahu wata'ala sai ce yalqa asama, ka haɗu da hallaka. Idan mutum ka aikata wannan abin, yalqa asama, za ka haɗu da hallaka. Amma sai Allah ce illa man taba, face wanda ya tuba, wa amana, kai imani, wa amila amalan saliha, ka kuma aikata ayyuka na ƙwarai. Sai Allah ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana. Wa'annan Allah na mayar da miyagun ayyukansu ya zamo kyakkyawan aiki, ya kuma sa musu a cikin mizani a ranar tashin alkiyama. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasana wa kana Allahu ghafurur rahima. Wannan aya ana fassara shi da ma'ana iri biyu. Mutum ne an ka same shi ba sallah, bai azumi, shine shan giya da makamatan haka, irin ayyuka da Allah baya so, aikinsa kenan. To da ya riga ya ji wa'azi, sai ya ƙudurta a zuciya cewa na tuba Allah, daga yau waɗannan miyagun ayyuka da nake yi na tuba. Kuma Allah ya ga zuciyarsa kyakkyawan tuba ya yi. To sai ka ga Allah sai ya musanya waɗannan miyagun ayyuka. Ai baya sallah ko? Sha za a same shi ya soma sallah. Yana shan giya, a same shi ya daina shan giya. Yana zina, a same shi har ya yi aure. Kaga miyagun ayyuka da yake ajiya, yau Allah ya musanya waɗannan miyagun ayyuka. Yubaddilullahu sayyi'atihim hasana. Ku ba shi kujera. Yubaddilullahu sayyi'atihim hasana. Allah na musanya miyagun ayyukansu ya zamo kyakkyawan aiki, ya kuma sa musu shi a cikin mizani. Jama'a, ko wanda zai maka wannan abin in ba Allah ba? Yubaddilullahu sayyi'atihim hasana. Bal ma da a zo a same shi a masallacin unguwansu, a same shi shi zai zo yana sharan masallaci, yana wanke butan masallaci, yana gyara tabarmin masallaci. Wata rana ma in ba lada ne, a same shi shi zai tsaya yi kiran sallah, yana cewa Allahu akbar, sai kaga Allah ya aiko da mala'ikan mutuwa, mala'ikan mutuwa ya anshi ransa. Kaga yayi kyakkyawan ƙarshe. To wannan sai kaga an ɗauki miyagun ayyukan shi a sa akan mizani, ya zo gobe kiyama kuma Allah ya bashi. Ina fata an fahimta. Sai sa Allah ya ce shi lagafaru liman taba, duk wanda ya tuba. Duk jama'ar da muke nan muna da kurakuran, amma da ka riga ka tuba, bayan tuba ka yi imani da Allah, bayan ka yi imani da Allah ka aikata ayyuka na ƙwarai. In an ce ayyuka na ƙwarai, taimaka ma addini, aikin alheri, sadaka, gina masallaci, makarantun ne, taimaka ma marayi, musamman ga watan Ramadan. Ka yi ƙoƙari cikin watan Ramadana ko da lemu ko ruwa. Kuma akwai wani ɗan ƙari da nake so mu yi ƙari a nan, kowa ɗaya daga cikin mu ka ɗauka ma ranka, ka yi ƙoƙari cikin wannan watan Ramadan har Ramadan ya ƙare ka yi sadakan 1 cedi, ka ɗauka wa kanka. Ka yi ƙoƙari a ce kan Ramadan ya ƙare kowane rana 1 cedi kana bayarwa sadaka. 1 cedi na kasan dai za ka iya. Allah kaɗai ya san irin adadin ladan 1 cedi nan da za ka samu. Amma a wurinka kana gani ba kuɗi ba ne da yawa. Sai sa ce mu ƙoƙarta, kaka yadda Ramadana ya wuce a kowane rana ka ɗaukar wa kanka cewa in Allah ya yarda a cikin watan Ramadana zan ɗaukar wa kaina a kowace rana zan ba da sadakan 1 cedi. Kowa ka samu, almajiri ne ka bayar, a'a wani ne ka gani ka ce ga sadaka, ka ɗaukar wa kanka. Allah kaɗai sai irin ladan da za ka samu. Ayyuka na ƙwarai musamman a cikin watan Ramadan, domin wa'annan wata ko wa'annan kwanaki.